Ci da 'yan kaso, ka sace mu kuɗi ko kan mu laihi, kuma a zo mu riƙa ci da ka da kuɗin mu. A'a, a tahi can a hudo ruwa da a yi gari ruwa na noma, kasan ka noman ka canza ka yi noma, in ka kare in so ka zo ka shiga sha'anin ka goma, ka sake canza mu mai da ka. Wato ka shi tsarin da za a yi ba irin wannan ba kawai shikenan mutum ya laulaye mu dukiya ko kuma ya ba daidai ba, ko gobe shikenan ka tada shi a tsara na kai mai jarida na karanta bayan ya kwashe kuɗin mutane. Duk wani abubuwan sai an tsaida su, sai an hwasa su, kuma kaɗan koya wuce doka. Kundin tsarin mulki za a sake wani amnestin kashe bare, wani tsohon shugaban kasa baya ƙara sayan wuta, baya biyan isansu, wani waye, duka wannan wani fonds politique na shugaban kasa shi ma a duba a gani. Ai kasa ce aka libga kayan da bata iya ɗauka, ya zama na arzikin ake ba wasu 'yan mutane wani su hikilge ba, wasu ai sun gudu sun su, wasu sun tsere. A nan Niger na ga mutumin da bai jin yaren ƙasar nan ko ɗaya, amma ya gaishe da takardu ya trésor, an ba shi kuɗi, waya an ba shi kasuwa, wa an ba shi marché, wai dan gidan su ne. Da Thomas Sankara ya zo yi juyin mulki, dukkan nif impôt ya kirawo, ya ce a dukkan nif a tattaro mishi.
Akwai wani suwa da suwa ne?
Eh, kana zamne za a kiraye ka, wane wane yanzu kasuwa ta wadda mutum ɗaya za a launiya a bashi, sai a ba kamar mutum 50. Sai gashi mutane suna jere wurin biyan impôt. Shi ne tsarin gina ƙasa, ba turanci ba a tattara mutane suna ma mutane tushe ke je kwa fanson ku shirme ne, kuma mu jiya aikin banza ne, ƙarya ce. Wata uku aka yi kuna tawaran shi a ƙasar nan Conférence nationale ba shi ba ne zancen. Duk wata lalata a goge ta, a ɗauko ta, a sa ta cikin kundin tsarin mulki, kuma a yi a murɗe shi ya ta yadda duk mutumin da ba wanda ya isa ya taɓa wannan abin, ya zama doka. In ka taɓa shi ka taɓa doka, in ka taɓa shi ka taɓa talakawa, in ka taɓa shi ka taɓa ƙasa. Ita ma wannan kusannin.